Wannan shirin da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spicy ne suka ɗauki nauyi.
Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar 'ya mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan Yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku akan ku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi, to ya shiga kenan.
Ƙarya kike, sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke ɗan halaka fasa.
Okay.
Cut.
Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa saɓanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti su ne sarakunan watsakarwa.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Curry.
Eh, mun zo da Dahir Curry.
Ki bani Dahir Curry.
Kuma karɓi Dahir Curry.
Ma ki bani Dahir Curry.
Na zo in baka Dahir Curry.
Mun batun Dahir Curry.
Ka ji dai batun Dahir Curry. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Curry, alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Curry na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, sai Dahir Curry har gidan
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Curry.
Dan mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Curry.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Curry.
Katsinawa.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Kabawa, 'yan Kebbi ma.
Sai Dahir Curry.
Assalamu alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a sabon shirin Tasty Tips with Golden Penny Mayo. Shirin nan da yake kawo muku hanyoyi da dabaru na more abincinku tare da inganta shi wajen amfani da Golden Penny Mayonnaise. A yau za mu soya kaza, ma'ana crispy fried chicken. Za mu fara da zuba kazanmu sinadaran ɗanɗano da kayan ƙamshi. Kamar gishiri, mun sa sinadarin ɗanɗano na kaza, mun sa gishiri, kayan ƙamshi, masoro, sai kuma paprika. Yanzu za mu saka mai gayya mai aiki, wato Golden Penny Mayonnaise. Yanzu za mu cakuɗe jikin kazanmu ko ina ya samu. Yanzu zan yi coating kazata da fulawa, shikenan sai suya.
'Ya'ya mata kamar zinare suke, a cikin turɓaya suke, sai an haƙo su an gyara su. Akwai wahala wajen gyaran su, amma idan suka gyaru babu kadarar da tafi su. Lura da zinare, ajiyarsa ta fi ajiyar kuɗi. Ka fara aura wa 'ya'yanka uwa ta gari.
Sannu baiwar Allah. Afuwan baiwar Allah. Na yi kuskure. Salamu alaikum.
Aminu alaikar salam.
Da alama kaman abin hawa kike nema, wani gurin zaki je. Ina zaki je in kai ki?
A'a. Na gode.
Baiwar Allah. Ki yi haƙuri. Ina so in kai ki duk inda zaki je.
Dan Allah malam, ka je, ba haka nake ba.
Ki duba girman Allah. Ki yi haƙuri. Kada ki munana min zato. Kamalar ki ce ta burge ni, ta ja hankali na.
Gaskiya bana hawa motan wa'inda ban sani ba. Kai haƙuri, na gode.
A baiwar Allah. To ko so kike in durƙusa gwiwoyina a ƙasa, mutane su gano cewa roƙonki ne kika shiga motata?
Me yasa zan bari ka yi yunƙurin ƙasƙantar da kanka? Kawai dai bana shiga ne, shi yasa ba zan shiga ba. Kai haƙuri ka tafi.
To ki bani dama in kai ki inda zaki je, saboda ba zan ga mace mai kamala haka in wuce in tafi in barta ba. Baiwar Allah, don san da kike wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ki yi haƙuri mu je ki shiga motar nan kai ki duk inda zaki je.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bayin da na iya mutum.
Ki yi haƙuri fa, na takura miki.
A'a, ba fa ka takura man ba. Tunda ka ambaci Annabi, ai ka san babu yanda zan yi.
Alhamdulillah. Allah ya sa inda zaki je din yana da ɗan nisa.
Me yasa ka faɗa haka?
Saboda mu kasance tare a lokaci mai tsawo.
Ai ko dai ba nisa.
Maya! Maya!
Yes, Mama!
Zo ki ga mutuniyar taki a yadda ta dawo.
Wow, babba harka. Caɓɗijan. Akwai ƙura.
Sai yanzu na gane na takura.
Me ya takura ki?
Da na amince da dagiyar da kai na cewa lalle lalle sai ka kawo ni har gidanmu. Yanzu gashi yanzu ka kawo ni, yanzu fitana daga motar nan shine wani aikin kuma ba tare da mutane sun ganni ba.
Ah, to da Allah ki haƙuri da takura ki da na yi har na kawo ki gida. Ai ban san zaki takura haka ba. Kawai dai ni na dage ne domin in zo in ga gidan da nake sa rai zai zamto gidan surukaina.
Ka kuwa zaƙe a fatanka. Na gode.
Ɗan dakata mana. Da Allah.
Don son da kake wa Annabi, kar ka ce in baka nan bata.
Me yasa?
Kuma yanzu amsa ta yake jira. Ta kaga yanzu in na baka nan bata, zai zama na kamar yaudara kenan. Yanzu akwai wani mai son aure na wanda na ajiye shi yanzu yana jira amsa ta. Duk da har yanzu ban san amsan da zan bashi ba. Kaga yanzu idan na zo na bashi amsan kuma ya kasance na baka namba na, kaga ba amfani kenan hakan, kamar yaudara ce. Ka yi haƙuri, saboda ni gaskiya ƙarya da yaudara yana bala'in bani wahala. Gwara in gaya wa mutum gaskiya, komai ɗacinta bai dame ni ba.
Gaskiya na ji daɗi sosai kuma na ƙara samun nutsuwa da haki. Na haƙura da karɓar lambar naki kamar yadda kika ce. Amma zan so in baki tawa lambar sannan in tafi. In je in ci gaba da addu'a. Allah ya sa hukuncin da zaki yanke ya yi favorite ɗina.
To.
Bari in baki lambata. Saka 080.
Hajiya mama. Su Balbela ne har yanzu an ki shigowa gidan nan.
Nadiya, Nadiya, kin dai san Nadiya. Kika san irin tanadin da take can take yi?
Gaskiya ne. Ai kwa Balbela na san sai da haka.
Kin san ta sarai.
Aminu mai sa'a za ki saka.
Mai sa'a kuma?
Kwarai da gaske. Insha Allah ni zan aure ki. Ai kina jin labarin late coma ko?
Da haka ka zo kenan.
Kin gane kenan. Ga wannan kisa kati.
A'a, na gode.
Eh?
Nadiya Balbela, Nadiya Balbela. Balbela baki farin banza ba, jikinki fari naman ki baki. Ya ina ta zabga mai kirari baki ce komai ba, ko na wani laifin ne ban sani ba.
Gafara da Allah ta. Kana ganin mutum ya sauke ni, ko nisa bai ba ka fara balbela balbela. Yanzu in ya ji ka fa.
Hana ga mota tintek ne kuma. To alasa dai ba kusa ne ba, kina ji? Nadiya.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spicy ne suka ɗauki.
Kai ka bashi kuɗinsa, kuma ba na son ƙara jin wata magana kai kuma daga gare ka. Amranda! Ya haka?
Kes ne na mata.
Ah, babban kes ne. Me faru?
Ba abu ne asiri ka ce mun customers.
Ah, wannan tun daga copyright har human right mu je. Amanya!
Alawus, alawus.
Kai, Da na yi me?
You are under arrest.
Saboda ka kwashe mata kwastomomi da asiri ba tsakani da Allah ba.
Asiri kuma? Ani na fi ƙarfin da asiri wallahi, E3 data kawai nake saidawa.
Ba wani mai E3 data tafi tawa data da har za ku kwashe mun mutane su dawo wajenka.
Ana iya siyan E3 data da USSD code, ba sai an shiga application ba. Komai karamar waya idan ya danna waɗannan lambobin shikenan zai sai datar sa.
Ji ƙarya.
Ce ni ne nake miki ƙarya?
Ko ita ko ta yi fa.
Ta tana yi ne? Dan Allah Umar Hamshin, da ya ka sai datar ka?
Eh, haka na sa yallaɓai yanzu nan. Sannan kowane mai sayar da data zai iya yin sari a manhajar E3 data domin ya je ya sayar ya ci riba. Ni ma abin da na zo yi kenan ranke dai.
Sannan muna ba da 1 gig mai kwana 30 akan 500 kacal a E3 data. Wannan shine sirrin, babu wani asiri yallaɓai.
Ke, you are under arrest for yi wa wannan gayan ƙarya a daidai wannan lokaci.
Na janye kalamai na yallaɓai. Zan koma E3 data.
Me evidence ɗinki?
Sai ya mana 2 gig na E3 data. Kes kunas.
E3 data na fidda mai saye da mai sayarwa kunya.
Yi amfani da manhajar E3 data
domin samun sauƙi da huce takaici.
Ku garzaya Play Store da kuma App Store domin sauke manhajar E3 data yanzun nan.
Guys, saboda jin daɗin yadda muka ɗauki ina cikin sauri, akwai wata tsaraba da na zo muku da ita. Sa'adatu.
Yawwa eh.
Wannan ai Admiral ne da. Mahabu, ashe kai ma ka san shi.
To Malam Umar, kana nufin ko kai ka san babu?
Rabu da shi ne.
Amma fim ɗin nan bai kare ba, in aka zurfafa tunani za a samu season 5.
Ka san ko sharin da Admiral Yogurt yake sakawa?
Inda Sadiq yake saki na, kawai sai Umar ya zo ya faɗa masa cewa bani da laifi akan haka.
Gashi kuma saki uku na yi.
Sai ta biya ni na aure ta auren kisan wuta.
Sai ku kamu da son juna kuma ka ki sakinta.
A to ai labari ya haɗu kenan. Kawai a kira Birni ya ci gaba da aiki.
Sa'adatu, ƙaru Admiral Yogurt.
Admiral Yogurt na ba da nishaɗi mai sa ka zurfin tunani. Akwai shi a flavor kala iri daban-daban don kowa ya samu yadda yake so. Kamfanin Sabore Farm ke yin sa. Za ku iya samun sa a manyan shaguna da ƙanana da ke faɗin tarayyar Najeriya. Admiral Yogurt yanzu haka yana nan a kasuwa.
Assalamu alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin shirin Tasty Tips with Golden Penny Mayo. Shirin nan da yake kawo muku hanyoyi da dabaru na more daɗin abincinku tare da inganta shi wajen amfani da Golden Penny Mayonnaise. A yau ma za mu yi amfani da Golden Penny Mayonnaise wajen yin danderin kazarmu da zai fito mana creamy, silky, sannan kuma mai ɗan karen daɗi. Kun san shi danderu ba kai tsaye ake sa shi a cikin wuta ba, za mu yi amfani da wannan foil paper ɗin domin mu naɗe kazarmu mu kulle ta tare da kayan haɗi da kuma Golden Penny Mayonnaise. Za mu cakuɗe ko ina da ko ina ya samu, sannan mu rufe kazarmu mu sa ta a cikin steamer. Kar ku manta, Golden Penny Mayonnaise ba iya daɗin baki kawai yake baku ba, yana ƙara muku kuzari da kuma nishaɗi. Wow! Kun ga da ya laushi ga kuma ya zama so creamy, bale kuma a baki.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spicy ne suka ɗauki nauyi.
Kai wallahi kana da matsala wallahi. Ɗaukar haske ita ce matsalarka. Gashi nan na loko? Kawai wai mutum ya sauke ni ko tafiya mutumin nan bai ba kawai wani bel bela bel bela da wani bakin ka a gurin duk wari.
A'a. Bello ka mugun bawa, mai son kiwon kare ya tanadi nama.
In ma bai samu karen ba ko akuya samu ai lafiya lau ne sai ya kiwata.
Ba gwara kiwon akuyan ba akan kiwon kare?
Kike gani? Na rantse da Allah in mutum ya kiwata akuya sai barawo ya zo ya sace akuya ya sace mai akuya, ko baka ba ne hajiya? Kin ga an yi ba ai ba kenan.
Ranka dai, barka dai.
Ya barka dai.
Da Allah in ba za ka damu ba ina so ma wata 'yar tambaya guda ɗaya.
To ina jin ka.
Da Allah akwai wasu, kana amfani da wani asiri ne?
Asiri kuma malam, ya haka?
A to, Ai dole in tambaya saboda duk unguwan nan ba wanda ya taɓa ganin wannan yarinyar da ka sauke ta shiga motar wani sai kai. Kaga dole in yi mamaki. Kana ji?
Dan Allah ka taimake ni. Akwai wata yarinya da na yi na yi in shawo kanta. Kaga in ka taimake ni ai zan ji daɗi. Ina mugun son ta, amma saboda son zuciya irin na mata ta ƙi ta yadda da ni.
Bawan Allah, kana da abin dariya. Hello Umar. Kana ji na? Ya kana ina?
Ba mu guri za mu yi magana.
Haba Balbela, yanzu kuma dan dawa ta yi nama sai ai watsi da ni? Ai amana bata ce haka ba.
Gidan uwar wadawa ta yi nama. Za ka wuce ne ka fita ko kuma sai na ci maka mutunci.
Me ya miki zaki ci masa mutunci?
Shishigin sa mana.
Raba da ita Hajiya. Tunda na ji kanshin abinci bari in tafi, in an gama girki sai in dawo in ci ko?
Cici kai dai abinci abinci.
Farar leda, farar leda, an ba mu ci ba me za mu ci?
Yanzu ba mu labari, ina kika samu wannan mai babban mota?
Ba ki maganan babban mota yanzu a nan wurin. Ai kamata ya mu tambaye ta me ta je ta samu a wurin shi. Me ya kawo maganar babban mota kuma?
Ke kin cika hanzari.
To,
Mama, rabu da banza. 100,000 ma yi kuma da ki karɓa.
Da kwa na ci mutuncinki.
Wallahi da gaske nake.
Ban son sakarci.
Amma ba maganar sakarci ba ne, duk a cikin taku ne.
Takun ubanki.
A'a mama. Kin ga wasa take miki, ba da gaske take ba.
Ai sai kuma ki.
Ban gane ba. 1,000 aka baki kika rejecting?
Me kike tunani?
Kina nufin a baki 100,000 ki ce a'a?
Kwantar da hankalinki farar leda, a hankali a hankali zan karɓi miliyoyi. Me 100,000?
Idan ya mutu fa, ko ke kika mutu fa?
A'a. Don Allah ba wanda zai mutu a cikin ni da shi. Har sai na wanke gara sai na ci kuɗin shi wallahi.
Ai ke ce gar. Ke ce gar.
Mama dan dai kawai bai san wasan da na buga ba. Shi yasa, amma da zaki san haka ya ba mun zaki. Kawai fa ina tsaye. Mutumin ne ya zo da motarsa. Ki san wace mota ce? Motar da nake masifan so a rayuwata. Ya zo da ita gabana. Na ce mai gaskiya ba zan shiga ba. A kai kasuwa. Ki san da tunani na? Gabana ya ta faɗi. Idan ya ja motar sai ta faɗi.
To mu yanzu me amfanin tsayawarsa ko tafiyarsa a gurinmu?
Hai, mama. Matsala ta da ke kenan gajan haƙuri wallahi. Yanzu ke ki san me yake faruwa ne? Yanzu a gurin mutumin nan babu wata nutsatsiya a duniya irina. Mutumin nan na riga faɗa tafi da imaninsa. Ina shiga cikin motarsa, nawa Jamilu text. Na ce gashi gashi yadda zai yi wasan nashi. Yanzu a duk duniya babu wata mutum mai kirki a idon mutumin nan irin. Bonono kenan.
Salamu alaikum. Yau na gama, na cika aiki. Ban kaso na da Allah.
Ta ba abin da na karɓa ne mata.
Haba. Haba kakki ma haka dan Allah. Ba ni da ko sisi, wannan abin da shi na dogara, dan Allah ki taimaka min.
Kana ji? Kawai tura mu account number ka. Ko 3,000 ce sai in samu.
Yawwa, yanzu kika yi magana. A tashi lafiya.
Yawa.
Hello? Wallahi kai dai bari, na yi missing flight. Abin takaici na zuwa ya tashi. I sauri ka zo ka same ni a gurin da ka bani.
'Yan mata, missing flight ba daɗi ko?
Wallahi dai abin takaici.
Ina za ki je ne?
Zan koma Bristol ne na kuma kwana. Tunda wannan shine last flight.
Me zai hana shi wanda kika aika ɗin ya je ya ci gaba da aikin da kika sa shi, in ya so ni sai in kai ki inda za ki je. Dan na ji kina cewa ya dawo. Kin ga ai yafi ki zauna ana kallon kyau a kyau.
Gaskiya tunda ka fiye zolaya ba zan bi ka ba.
Gaskiya na faɗa. Amma idan kin fiye zolaya ce to na daina. Kawo jakar taki.
To na gode.
Wato ina gaya maka irin ustazan nan ne yarinyar.
Da gaske?
Kada ka ga yadda muka kai ruwa ranar ita kafin ta yarda ta shiga motata. Kai, sai da ma fa na ce mata dan darajar Annabi tukuna ta yarda ta shiga. Kuma da na je na sauke ta, na ɗauko 100,000 na bata na ce ta saka kati. Ta ce wallahi ba za ta karɓa ba. Yanzu dan Allah Kamal, samun 'yan mata irin wannan a wannan zamanin ba sai an kai ruwa rana ba?
Gaskiya ne yanzu. Matan yanzu tun kafin ka ba su ma sun tambaye ka.
To ai kai matsalar ka ba aura za ka yi ba.
In ji uban wa?
A sanin hali.
Ya ne wai? A ba zan zo ba. Ban san irin wannan tsarfan naki. Na ɗauke ki na kai ki gida kuma still ki ce wai sai na zo na ɗauke ki na dawo da ke. Ki hau a daidaita sahu mana. Wai me faru take nema na? Ki ce mata zan zo an jima. Umar, da Allah an gama maka askin nan za mu je ka raka ni gidan antin Saudat.
Allah ya sa dai ba laifi kai ba.
A to in ma laifi na yi ya za ta yi da ni?
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Kori and Spicy ne suka ɗauki nauyi.
Sunana Ibrahim Suleiman, ni ne shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Sunana Aisha Najamu.
A sanadin yardar Allah da kuma amincewa da mutanenmu suka yi, cibiyar mu ta Annur Islamic Medicine ta ƙara samun lambar girmamawa ta shekara ta 2025 a tsakankanin cibiyoyin magunguna, kamar yadda ta taɓa samu a shekara ta 2024. Muna godiya ga maɗaukakin sarki saboda ziyarce-ziyarce da muke na ƙasashen duniya tare da halartar bita da masana ilimin maganin gargajiya na faɗin duniya wanda duniya ke alfahari da su. Kamar yadda muke faɗa, sabuwar shekara sabon tsari, mun ƙara inganta maganinmu na Kilinza wanda muka ƙara masa suna da cewa Kilinza Plus, wato Kilinza da ƙari. Kamar yadda kuka ji suna, aikin ma ya ruɓanya gida biyu. Duk wanda ke fama da larurar da ta shafi al'aura ko rashin haihuwa ko rashin kuzari ko kuma wata larurar da take sawa ba ka iya biyan buƙata ga iyalinka, Kilinza Plus na cibiyar Annur ya zo da waraka ta dindindin da yardar Allah subhanahu wa ta'ala.
Wannan shine HyperQ ɗinmu, ingantaccen magani da yake magance hepatitis A da hepatitis B and C.
Maganin da ke magance matsala ta ciwon hanta a cikin sati 3 kacal da yardar maɗaukakin sarki.
Wannan shine Diafree, maganin da yake magance duk wata cuta ta shuga da yardar Allah. Wannan shine maganin hawan jini na musamman. Ko da a ce ku hawan jinin ya haifar maka da mutuwar ɓarin jiki, wannan zai kawo maka waraka da yardar Allah.
Muna da sashi na musamman da muka ware na ma'aikata domin kula da masu matsala irin na shafar iska ko matsala irin na sihiri. Muna ba da magungunan infection wato ciwon sanyi ga waɗanda ba su samu haihuwa ba, maza da mata. Ku riƙe cibiyar Annur a matsayin cibiyar da za ta kawo muku mafita cikin ikon Allah. Wannan cibiya muna da tsari na musamman ga 'yan uwanmu maza waɗanda ya zama cewa sun samu matsala na mutuwar alƙalaminsu ko rashin ƙarfi ko kuma rashin kuzari ko kuma ƙaranci na ruwan sinadari da dai sauran cututtukan da suka shafi ɓangaren mazantaka. In dai kana da wannan larura kuma kana kallon wannan bayanin nawa, ka tuntuɓe mu ta waɗannan lambobi. Muna da maganin da koda ya mutu da yardar Allah zai tashi.
Babban ofishinmu yana nan a garin Kano, sai kuma sauran ofisoshinmu da suke a Abuja, Lagos, Maiduguri da Minna.
Muna da sabon ofis da muka buɗe a cikin garin Jos, wato jihar Plateau, sai kuma ofis ɗinmu na Maiduguri, shi ma yana nan yana aiki.
Sai kuma mutanen Daura, mutanen Katsina, mutanen Funtuwa da kuma mutanen Yola, duka mun buɗe ofis ɗinmu a nan wajajen.
A ƙasar Nijar muna nan a Niamey, Tawa, Arlit, Difa, Agadas, Maradi da kuma samar muku da sabon ofishin bada magungunan gargajiya a garin Damagaram na jihar Zinder. Mazauna Chadi, wato muna nan a Injamena. Muna da wakili a birnin Makka na ƙasar Saudi Arabia. A ƙasar Ghana muna nan a Accra da kuma birnin Kumasi. Ƙasar Kamaru muna birnin Duwala, sai kuma birnin Abidjan na ƙasar Cote d'Ivoire. Mazauna Libya muna nan a cikin birnin Tripoli. Za ku samu magungunanmu a ko'ina kuke.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Kori and Spicy ne suka ɗauki nauyi.
Amma wani irin suna ne Dina?
Ah, baka taɓa jin sunan nan ba?
Gaskiya ban taɓa ji ba. Na dai san akwai suna Madina, to ko shi aka katse?
A'a, haka dai sunan yake, Dina.
Wannan shine karo na farko da na fara jin wannan sunan.
Ni ma kuma wannan karo ne na farko da na fara jin wannan sunan Isa Jamus.
Isan haɗe da Jamus dai ko?
Eh mana.
Ga dukkan alamu amma ke ba 'yar garin nan bace ko?
Amma ya kai ka gane haka?
A na ji kin ce Bristol za ka yi.
Gaskiya ne, ni ba 'yar nan bace ba. Ni 'yar Naija ce, 'yar Suleja.
Ah, Suleja? Ai ko na san Suleja saboda kwanan nan na gama wasu gine-gine. A wace unguwa kike?
Ah, ko baka san garin ba? Za ta yi wa ka san babana.
Waye kenan?
Alhaji Sule Suleja.
To, cewa zaki 'yar babban gida ce, ashe na yi babban kamu.
Allah ko?
Kwarai kuwa. Yanzu abin da zai faru kawai, ina jin muna tafiyan nan, in dai na ga gidan man ku kawai zan faka a yi mun full tank.
Aha, ba ai ba kai kama da wanda cika tanki zai burge ba. Sai dai ka nemi wani abu.
To a bani Dina.
Ka sani ko da mai ita?
To ke ɗin kika sani ko ba mai ita?
To in haka ne sai kai ta addu'a Ubangiji Allah ya baka ita.
To ai biki sani ba, mai yiwuwa addu'a ta wata baya ce ta sa kika yi missing ɗin flight domin in haɗu da Dina.
Allah.
Ƙwarai kuwa.
To tunda ka haɗu da ita, a kai ta restaurant, tana jin yunwa.
Ai ko zan kai ki restaurant gangariya.
Tuna gode sosai.
Aminu.
Na'am, anti.
Na ji daɗi da yadda ka zo da Umar, saboda zuwan ka gidan nan ma na farko tare da Umar ka zo. Don kama kafa da ni ka samu auren Saudat. Saboda haka wannan matsalar ma a gaban Umar za a tattauna ta.
Ai. Matsala ce aka samu?
Kwarai kuwa, matsala ce babba da ya kamata a gano kanta.
To.
Anti, wace irin matsala ce wannan?
To tun daga tana a gefe sai ku ji daga bakinta.
Saudat.
Na'am.
Wace irin matsala ce?
Umar, kai dai ka san yadda nake da Aminu kafin mu yi aure. Tangwat ma duk wasu abubuwan a gaban ka suka faru. Aminu ya nuna min namiji ne shi mai bawa mace kulawa da tarairayarta. Ya sa na ɗauki kaina tamkar zan zama sarauniya a cikin gidansa. Amma sai gashi shekara ɗaya da aure gaba ɗaya ya canja. Mafi yawan buƙatuna ba ruwansa da su. Waɗanda kuma zai yi ɗin ma ba cikin farin ciki yake yin su ba. Duk ƙanƙanin abin da ya faru ƙorafi ne. Duk ƙanƙantar laifin da ne masa faɗa ne. Kai za ka ɗauka ma auren dole aka yi mana ne da shi. Na yi iya ƙoƙarina domin in gano inda matsalar take saboda ni da shi mu gyara. Amma ba wani explanation. Na juya na duba ko ina, ban san mene wa Aminu ba. Na waiga na duba in ga ta inda na gaza. Ni ban gani ba. Shi isa na zo na gaya wa anta halin da nake ciki domin ta nemo bakin zaren. Saboda na gaji. Gaskiya ba zan ci gaba da zama akan wannan tsarin ba.
To kaji, ita mace idan bata samu farin ciki a gidan aurenta ba, ina za ta samu shi? Gaskiya wannan magana abin a duba ne.
Haka ne, anti. Kai Aminu, ya aka yi haka?
Ah, to, yoto, wani bayani zan yi ne? Ta riga ta gama magana, baka ji mai ta faɗa ba ne? Na ta ce ta gaji, wataƙila saki take so.
Saki kuma? Wace irin magana ce haka, Aminu? Kai ta ce maka saki take so?
Da baka ji ba ne, kurma ne kai?
Haba Aminu.
Ha, cewa ta yi ta gaji. Shine abin da take so ta faɗa kenan, take ta wani kwane-kwane. Ta cewa ta yi ta gaji, ta gaji. Me ta gajin yake nufi? Ha, haba da Allah Umar. Kin gaji ko? Saki kike so ko?
Tambayar da zaka min kenan?
A'a, tambayar da na ga ya dace in miki dai kenan.
Yayi kyau.
Ha?
Gaskiya wannan ya saba mata yadda ka zo min. Ka dinga roƙona na tsaya maka tsayin daka. Ina so ka tuna wancan lokacin, sannan kuma ka sani aure amana ne.
A rashin sani ne.
Haba Aminu.
A'a, Umar. To, me kake so in ce to?
Maganar gaskiya ka sa na ji gagarumar kunya wallahi.
Gafara Allah, kai mata fa zuma ne sai da wuta, gwanin su ko a toka ya kwana. A
Maganar gaskiya kamar yadda ta faɗa maka aure amana ne. Kuma wallahi idan ka ci amanar wannan auren zai iya kai ka wuta.
A kai da Allah dakata, dakata, dakata. Ga wata namba nan tana kira na kuma ina sa ran yanzu haka ustaziya ta ce. Salamu alaikum.
Ya kika ji abincin garin namu?
Gaskiya 'yan garin sun fi gamsar da ni saboda suna da karamci.
Ai biki ji komai ba kuma biki ga komai ba.
Allah ku?
Kwarai.
Ji zan yi ma kenan ba gani ba.
Ashe kin gani?
Masha Allah. Ka san ni madubi nake, yanda ka nuna min haka zaka gani.
A'a, ina son haka.
Hello? Ka iso? Ok, to ba damu. Yauwa, da Allah zan ɗauki jakana a cikin mota.
Okay. Kar fa ki daɗi.
Yanzu zan dawo.
A to ai kasu je suna ta ganin kyau a kyauta. Na gaya miki margu.
Minu. Yanzu dan Allah dan Annabi, ƙarfe nawa agogonka?
Sannu da zuwan da ake min kenan?
Kafin ne maka sanda zuwa, ƙarfe nawa yanzu?
Ke baki da agogo ne?
Naka agogon nake so ka duba.
Ba zan duba ba. Wai tsayan tambaye ki. Akwai wata yarjejeniya da muka yi da ke ne cewa ga lokacin da ya kamata in dawo, ga lokacin da ya kamata in fita?
Yanzu wannan har wani abin yarjejeniya ne? Kai yanzu ba abun kunya ba ne? Makota su ji kana buɗe gate ɗin gidanka ƙarfe 2n dare?
Shi me kika ce? Gate ɗin gidana. Maƙotan sai su bari ranar da na tura gate ɗin gidansu sai su mun magana.
Gaskiya na gaji da wannan abin da kake.
Gaskiya na gaji, saboda abin naka ƙara gaba yake ba baya yake yi ba. Haba, ka koma dawowa 11, 12, yanzu har ka kai ƙarfe 2n dare, gaskiya na gaji.
Saki kike so kenan?
Me?
Kwarai da gaske. In ba sakin kike so ba, na ji kin ce kin gaji.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spicy ne suka ɗauki nauyi.
Wallahi ina ga ina da matsala kan app ɗina, ko kuma ina ga matsala daga kan bankin mu ne.
Timina, mun saba gwagwarmaya da mutane irin ku a wajen nan fa. Ka gane, in baka da kuɗin nan, su a cikin matan da ka zo da su ka sa wata ta biya.
Mata ne ba.
A to, mata aljanu ne su.
To yanzu ni na maka da wanda za ka gani ba zai iya biyan ɗan wannan kuɗin ba.
To ga zahiri.
Ku tashi mu je ya same mu a mota.
Wallahi ba inda za ku je sai kun biya kuɗin nan.
Ba ga wanda zai biya na a gaban ka ba?
Kwanda tun murku ne wanda zai biya mu kuɗin mu.
Kakkare na mana mana, har sai mun nemo wanda zai biya.
Ai ba sai ma sun nema ba, faɗi a Kano.
Ha. Kuɗi sun shiga, yallaɓai.
Abokina, da Allah ya aka yi haka?
Ka san yawancin lokuta ana samun wannan issues din ne daga data. Ni kaina da ina fuskantar irin wannan kalubalen kafin aka gabatar da ni zuwa ga Zara Soft Data. Shikenan na wuce gurin.
Ai ko yanzu sauke Zara Soft Data na mai maka da kuɗin ka. Kun ga data za ta zuba min da mutunci?
Wani lokacin matsalar ba daga bankuna take ba. Shiga Play Store ko App Store ku sauke manhajar Zara Soft Data. Bayan data mai karko, kuna iya biyan kowane irin bill a cikin app ɗinmu, kamar biyan kuɗin wuta, siyan katin waya, rijista wa WAEC, JAMB da NECO, da kuma TV subscription.
Zara Soft Data lamba ɗaya a duk faɗin Najeriya wajen samun data mai sauƙi.
Za ku iya siyan 1 gig na datar MTN, Glo da kuma Airtel a ƙasa da ₦300. Sannan da zarar ka sa kuɗi akan Zara Soft, nan take zai shiga.
Sannan masu saida data, kuna iya saran data a Zara Soft sannan ku saida wa customers ɗin.
Duk gwagwarmayar da za ka yi a rayuwarka, ka tabbatar kana baiwa lafiyarka muhimmanci.
Ko ya ka ji canji a jikinka, ka tuntuɓi ma'aikatan lafiya.
A ɓangaren lafiyar ku, kada ku yi lalube, ku nemi ƙwararru waɗanda suka san aiki kuma suke da kayan aiki.
Sahad Hospital Abuja, ku ɗauki lamarin lafiyarku ku damƙa musu ƙwarewa 100%, kayan aiki na zamani, kulawa tamkar ransu a jikinka yake.
Suna treating komai, internal medicine, binciken kwakwaf, a baka maganin da ya dace.
Baka da ƙwararru sama da su a ɓangaren surgery wato tiyata, cardiology wato kula da matsalar zuciya, da kuma urology kula da matsalar ƙoda, sai kuma neurology abin da ya shafi matsalar ƙwaƙwalwa da kuma lakka.
Dental services abin da ya shafi matsalar haƙori, O&G kuma abin da ya shafi matsalar mata da sauransu.
Dermatology abin da ya shafi harkar fata. Physiotherapy abin da ya shafi motsin ƙasusuwa da gaɓoɓi. Ophthalmology abin da ya shafi harkar idanu. Kuma psychiatric clinic abin da ya shafi harkar ƙwaƙwalwa da sauransu.
Babban burinmu shine mu damƙa ku a hannun likitoci na gari domin samun ingantacciyar lafiya. Wannan waje da kuke gani shine dialysis unit, waje na musamman da muka tanada domin masu ciwon koda, a nan ne ake wankin koda.
Ayyukansu akwai sauƙi na mamaki, sannan suna aiki awa 24 kowace rana.
Rheumatology duk wata cuta mai naci, kuma suna da ƙwararrun ENT doctors wanda suka ƙware a wajen magance matsalan kunne, hanci, maƙogaro.
Muna da gadaje guda 300 gurin kwantar da marasa lafiya, sannan kuma muna da School of Nursing. Ku yi wa lafiyar ku gata, ku kirawo su ta wannan namba.
Suna yin IVF, haɗin gwiwan ƙwayoyin halitta, da kuma amfani da kimiyya wajen taimakawa ma'aurata a samu haihuwa.
Muna da pharmacy domin samun magani a cikin sauƙi. Sahad Hospital suna nan a number 176 Cadastral Zone, Zone E, Apo Resettlement, Abuja.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Curry.
Eh, mun zo da Dahir Curry.
Ki bani Dahir Curry.
Mun karɓi Dahir Curry.
Ma ki bani Dahir Curry.
Na zo in baka Dahir Curry.
Mun batun Dahir Curry.
Ka ji dai batun Dahir Curry. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Curry alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Curry na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Curry.
Don mutanen Kaduna tamu.
Ku sai Dahir Curry.
Har mutanen Jigawa duka.
Ku sai Dahir Curry.
Katsinawa.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Kabawa 'yan
Sai Dahir Kori.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Kori and Spicy ne suka ɗauki nauyi.
Ranki daɗe, mun iso.
Sorry, Gashi.
Na gode.
Wannan lafiya kuwa?
Lafiya, Alhaji?
Mota aka ɗauke min ya.
Mota a nan?
Nan inda ka ajiye motarka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya tona asirin ko ma waye.
Baka ga wata bakar mota ba yanzu za a fita daga nan?
Gaskiya ban ga wata bakar mota da aka fita da ita daga nan gidan ba gaskiya.
To me aikin ka a gurin nan?
Ya to ranka shi da ni aiki na duk motar ta shigo in tabbatar aje ta inda ya kamata da kuma duk wani motsi da ake a cikin harabar gidan nan, ranka shi daɗe. Kamar yadda kake gani a rubuce, haƙƙin kula da mota yana wuya mai ita ne.
Wannan wani irin abu ne? Ikon Allah.
Lafiya? Mota aka sace mishi yanzu a nan.
A nan aka ɗauke mota? Wai ya ajiye ta ne ya fito ya ce bai ganta ba.
Kai, me kake nufi da cewa wai ƙarya ne kenan?
A ne ban ce aka barin kashi daɗe.
Na fa lura tsagera ne kai, baka da mutunci.
In haka ne bari in kira manaja. Manaja!
Da takaicin mota ta zan ci ko da me zan ji kana nema ka gayan magana a fakaice.
Waye aka sace mota?
Ni ne.
Wace iri ce, ina makullin yake?
Ai da makullin aka sace mota.
Gaskiya da wahala a baiwa batunka muhimmanci in dai iyakacinsa kenan.
Kamar yadda mutumin nan ya faɗi, gaskiya ka yi sakaci. Ta yaya za a yi a ɗauke maka makullinka, a sace ma motanka? Gaskiya ka yi tunani, wanda ya ɗauke maka motanka yana kusa da kai.
A'a, ka gane, na santa ban santa ba ne.
Illa bai kamar yaya ka santa baka santa ba?
Ka gane, a airport muka haɗu da ita. Ta yi missing flight. Zan shigo cikin gari sai na ce bari rage mata hanya. Sai yunwa tana na damuna, na ce ya kamata mu zo mu ci abinci. To muna zaune muna cin abinci sai ta ce za ta ɗauko abu a cikin mota, a cikin jakarta. Sai na bata mukullin. Shiru shiru ban gata ba, ina fitowa sai na nemi mota na rasa.
Haba! Ka dai ji maganar.
Kenan baka san komai game da ita ba?
Gaskiya ban san wani abu game da ita ba, illa dai ta ce min Alhaji Sule Suleja shine babanta, amma fa na gane daga baya kawai kamar dubbuge ce, ƙarya ne.
Yawwa, bayanin da ya kamata ka fito kai mana tuntuni kenan, amma mu dai a cikin harabar gidan nan gaskiyar magana ba motar ta taɓa bacewa nan gidan gaskiya. Haba.
Kaga kai min shiru, kaka ƙara min haushi, ya ise ka. To.
Ba wani alamun abun da ta bari wanda za a iya gane ta saboda asirin ta ya tonu?
Okay, akwai wayarta, akwai wayarta dan wayoyi biyu ne a hannunta, na lura ta aje ɗayan.
To gaskiya Alhaji, zo mu je.
Allah ya kiyaye.
iPhone?
Wannan ai ba iPhone bace, kaga fa ko kamawa ba ta yi.
Gaskiya duniyar nan akwai tsinannu. Ya kamata ka gaggauta ka je ka report domin a tracking motanka.
Kai, motar nan fa ta mutu. Na mata key ta ki tashi, me yake faruwa?
Kai, wallahi ina jin mai ne ya ƙare. Kina daidai ina yanzu?
Ina wajen dai.
Ai kina da matsala ne wallahi, kina da matsala. Wai in kira mutum da abinsa dole sai kin tsaya kin ga halin da zai shiga? Ah!
Ba za ka gane ba, Amir. Ni fa canja shekar da mutum zai yi daga mai akwai zuwa mai babu ya fi min abin da na raba shi da shi daɗi wallahi. Yanzu yanzu mutum yana da akwai, yanzu yanzu mutum ya rasa. Kaga mutum gabaki ɗaya ya firgice, ya gigice, yana ta sallallami. Wannan abin ya fi kowane fim daɗin kallo, Amir.
To ai gashi nan, garin kallon mai ya ƙare. Sai ki kulle ki bar min ita a nan.
Kamar ya, ta yaya zan fita?
Ta yadda kika shiga mana.
Amir, idan na fita kuma ya ganni fa, kana hauka ne?
Bai bar wurin ba?
Yana ciki suna duba matacciyar wayata. Kaga dan Allah dan Annabi ka samo galan, ka siyo mai ka zo ka tada motar nan mu tafi, zafi.
Tab ina, ai nan da shekara ba zan koma wannan wurin ba. Ni ba dan kasada ba ne ba irinki. Zan turo Shado ya ɗauka.
Ni fa wani al'amarin naki da mijinki yana bani mamaki sosai. Anya kuma ba wata matsala daga gare ki?
Kamar ya, wace iriyar matsala? Ni fa duk abin da ya kamata ne masa ne masa. Anti Amina, duk wasu responsibilities ɗinsa ina kula da su.
Kuma kina gyara kanki?
Duk abin da ya kamata in yi na gyaran kaina ina yi.
Sau nawa kika gyaran jiki bayan aurenki?
Baiwar Allah, me ke damun ki ne haka? Ba komai.
Akwai.
Da gaske ba komai.
Kalla. Dan ba mu guri. Kin gani nan da ke gani? Ƙawayena sukan kira ni da bokanya. Wasu daga cikinsu kuma sukan kira ni da mai gani har hanji. Kallo ɗaya tak nake mace na gane wace ce ita, me ke damunta, me take buƙata, kuma me ya dace ita a wannan lokacin.
Seriously?
Seriously. Amma in kin masa, gwada ni.
Idan har kin san kowane bayanai, ki mun bayani mana a kaina.
Kina da aure. Kuma a daidai wannan lokacin kina da matsala da mijinki. Sai dai kuma kamar matsalar ke tafi damu. Kuma a wannan lokacin ba abin da ke so kamar kiga komai ya daidaita. Wataƙila zuwan ki nan ma duk a cikin ƙoƙarin gyara problems ɗinki ne.
Allah ya sa yanda kika san bayanai, haka kika san mafita.
Ba sanin mafitar ba. Kina da jarumtar fita daga cikinta?
A samun mafitar ma har ana buƙatar jarumta?
Sosai. Saboda a rayuwar nan ba abin da yake zuwa da sauƙi.
Tabbas zan baki labarin matsalata. In ji irin mafitar da zaki samu mu.
Baki da matsala.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spicy ne suka ɗauki nauyi.
Sassauci, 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 sassauci.
Sassauci maganin su da inganci.
A sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata, musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wadda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin. Duk mai buƙatar maganinmu muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah.
Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar ya mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku a kanku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi to ya shiga kenan.
Ƙarya kike, sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke ɗan halaka fasa.
Okay.
Cut.
Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa safanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti su ne sarakunan watsakarwa.
Algazar Ventures, ku zo mu je a baya da jallabiya.
Ina ji da kaina, shi yasa na zaɓi wajen siyayya da suke ji da kansu, wato Algazar.
A duk abin da nake yi, nike zama ta ɗaya, shi yasa na ƙulla alaƙa da Algazaru, don ko a cikin duhu su ne na ɗaya.
Ni ta musamman ce a ɓangaren saka abaya. Ko bana siyan abaya sai ta musamman. Don haka bana siyan abaya sai a waje na musamman, wato Algazaru.
Ni baƙuwa ce. Kowa na tambaya ina zan samu dogayen riguna da takalman mata masu kyau yadda ban kushe muku gari ba. Kowa sai ya ce Algazar.
Su duka biyar ɗin jarumai na ne, shi sa na kasu nan wajen domin sai musu akwatin Hello King, wata akwati wadda ba a samu ta a ko'ina a faɗin Najeriya sai a nan Algazaru.
Zaɓi Algazar a baya da siyayya, ku zo kan titin Hajj Camp kusa da Custom Barrack da ke Kano. Ku gode min daga baya.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spicy ne suka ɗauki nauyi.
Cikinki na da masifar kyau.
Kina da ƙirar da ya kamata namiji na ririta ki kamar kwai. Amma ki yi haƙuri. Mijinki shine irin mazan da muke kira da sakar namiji.
Me yasa?
Saboda Allah ya ba su abu mai wahalar samu, amma sun banzatar. Mace irin ki fa sai an shiga cikin malamai ake samun su.
A haba dan Allah. Ki daina zuga ni mana.
Kin faɗo a cikin mata marasa sa'ar miji. Da kuma baki fidda kanki a cikin wannan layin ba? Haka rayuwar ki ta lalace a gidan ɗan iska. Ƙarshe ya fidda ki waje, ki mutu kina zawarci.
A'a, kin fara amfani da tsauraran kalmomi.
Ai da na faɗa miki. Jarumtar ita ce matsalar, ba sanin mafitar ba. Gashi kin nuna cewa ba ki fita kanki cikin wannan matsalar ba? Da alama cikin kaskanci zaki mutu.
Ya aka kika san ba zan iya ba? Ya za a ki yanke min hukunci bayan baki gwada ni ba?
Gashi kin kasa jura a kira mijinki da sunansa? Balle hukuncin da ake yanke masa da kanki?
Mijin na sunansa ɗan iska?
A'a. Tun namiji ya samu mace irin ki ya bazatar, ai sunansa ɗan iska.
Ni wai wace iriyar mace ce da kike ta nanatawa tun ɗazu?
Ba za ki gane ba. Ke ba bokanya ba ce.
Ya.
Komai normal.
Mota ta yi kyau?
Mota ba ta yi. Yanzu nan ma za mu shigar da ita kwamfuta. Sai abin da Allah ya kuma.
Masha Allah, ka tattara komai da komai?
Komai na tattara.
Mu haɗu a gida.
Ba matsala.
Miji irin naki watsar da shi ake yi sannan a daidaita.
Kamar ya in watsar da shi?
Ki fita safgarsa. Ki dogara da kanki a komai. Ya zama da shi ko ba shi kina rayuwarki. Kin san shi namiji ba abin da ya tsana. Kamar ki nuna da shi ko ba shi za ki iya rayuwa. To a wannan lokacin ne hankalin shi zai juyo ya dawo kanki.
Na gane, na fahimta.
Ba ki gane ba. Ba za ki iya hakan ba sai idan ki riƙe wani namijin a hannunki.
Kamar ya?
Akwai maza da dama wanda za su kula da ke, su baki muhimmancin sarauni da ya dace da ke, sannan su ware kuɗi masu yawa don su ga sun wulaƙanta duk wani damuwa naki.
Ni fa matar aure ce, ko kin manta na faɗa miki?
A'a, akwai namijin da zai dinga ba mace irin ki ciwon kai ba tare da ya ajiye wata macen a waje ba? Da Allah kake raina wa kanki hankali.
Tabbas ni ma na irin wannan tunanin. Amma kuma da na duba na ga bani da hujja, bani da wani tabbas, kawai sai na watsar.
Me yake nufi da tabbas? Au, sai ya ɗauko mace ya kawo ta cikin gidanki kin gani? Kafin za ki samu hujja? Ai yanda bai da hujja a kanki, haka ke ma in kika hau naki layin bai samu hujja a kanki ba.
Gaskiya ba zan yi wannan abun ba. Wannan ba layi na ba ne ba.
Saboda me? Saboda wani sakar ya biya sadaki a kanki shine zai ajiye ki ki tsaye da rayuwanki yana taka ki? Wani akwai maza da yawa za su iya biyan ninkin abin da ya biya a kanki a rana ɗaya? Kar ki bari kanki kulle, hajiya. Ina da wanda zai baki miliyan 1 kafin ki kai gida. Ke dai kawai ya zama duk wani gyara da kike yi dan shi kike yi.
Ke kuma kuɗin kawai kike kallo, ba kya kallon zunuba.
Ke kuma zunubi ke kallo, ba ki kallon gafarar.
Akan me zaki dinga duba abin da shi mijinki baya kallo? Eh? Wannan harkar fa, daga ran da aka ce mijinki hankalinsa ya dawo kanki, zaki ajiye shi a gefe ki kulle. Ki koma ki sayi dogon carbi. Ki yi kwana 3 kawai. Kina istighfari, shikenan.
Kina ɗaukar abin da sauƙi.
Ke kuma kina ɗaukar abin da wahala. Ki je ki tunani. Ni ina nan. Sai dai damar ce ba koyaushe yake zuwa ba. In kika yi delay, za ki zo ki samu ta ɗauka. Don mata sun waye, ke kaɗai kika rage. Aisha, zo ki ƙarasa mata. Honorable, gaskiya kai ɗan halak ne.
Haba, me ya faru?
Wani tsari ne ya zo hannunka.
A haba, to a turo shi mana.
A'a, bai hau layi ba tukunna, na yi nuna masa hanya.
Tsammani ne kenan.
Kai, ya wuce tsammani. Yana hawa layi, zaka je green very soon.
To shi kenan, zan zuba ido.
Honorable.
Bokanya, bokanya.
Baka da damuwa ba, Honorable.
Wannan matsalar kuma an wuce ta, na yi wa tufkar hanci. Ke da kin sani, ai gobe na shigowa zan kira ki.
Ah, Honorable, da gaske kake? Allah ya kawo ka lafiya, Honorable. Honorable.
Food is ready. Je ki kira kowa.
Okay, bari in gaya musu.
Da liman ya ji kiran sallah, sai ya fito yana tsammanin ladan ya ruɗe ne. Da shigowarsa masallaci, sai ya ga masallacin duk ya haske. Ga waɗansu halicce-halicce kamar 100. Sai yawo suke yi da fitilu suna ci bayansu. Ga wani mutum kuma fari fat. Liman ya ja da baya ya buga salati.
Assalamu alaikum. Ayat, food is ready.
Okay.
Sannu, Daddy.
Ha, salamu alaikum, kace na zo a daidai kenan.
Na doka mugun bawa. Yanzu abincin nan ba kiran ka aka ba, amma kamshi har ya sa ka taho kamar an ma kiran.
Ai mu duk inda abinci yake muna jiyo ƙanshin shi, wallahi za mu zo. Hajiya, barka dai.
Ga abincin ka nan ɗauki.
Kaga ko kanya mai gani har hanji.
Hello, kuma mugun bawa. Kirari ɗaya, requesting 10.
Hajiya, godiya nake. Bai kamata in zauna cikin family ba, bari rabe da ke. Kaga jaɓa sabaki a ban miki laifi kaɗan hukunci da yawa. Yawa, to na baku lafiya. Barin je ni.
Yau party yake a gidan kenan. Full house. Ah. Full house.
Gayu ai ba sa cin tuwo.
A'a, bai ji yunwa ba ne.
Kai, ɗiban tuwon nan fa zan yi. Na. Yanzu wannan jakin har kan dining ne yake zuwa ya ɗauki abinci. Haka ya kamata kenan. Ya tsaya a wajen mana sai a kai masa abincin.
Yanzu King, ɗan adam ne fa kake ce masa jaki.
To a cikin ɗan ɗin babu jaki ya kace miki?
Kai dai taku ce bata zo ɗaya ba. Amma meye ne dan an bashi abinci? Meye ne dan yana shiga ko ina a gidan nan?
Da gaskiya fa Amir,
At least ya kamata a ce a mai iyaka da gidan nan. Ba ko ina ya kamata ya ringa shiga ba. Wani mahimmanci ne da shi da har zai ringa shiga ko ina a cikin gidanmu?
Duk cikin ku akwai wanda zai iya yi min abin da yake min? Ko ina zan aike shi? Ya je.
Amma mama, wannan ai daban. Ya kamata a ce.
Wai dan Allah menene dan ya shiga ko ina a cikin gidan nan menene? Haba dan Allah.
Ni ma dai abin da na gani ke.
To, shinkafa ta ta tafi Libya.
Mama, jiya ma fa sai da kika yi wannan magana.
To ba wanda ya komai akai ai.
Gobe za a kawo shinkafa.
Ba na son iskancin banza, Rehan.
Wala da gaske nake, mommy. Wani bala ne zai raba shinkafa sai ce zai ban buhu 20 na raba mai anguwanmu.
Lallai fa za a ga rabo kam.
A'a, zan raba ai.
Ki baiwa uban wa.
A to, ai gwara a kawo su duk a jibge mana a cikin store. Kin ga mama ta daɗe bata ce shinkafar ta ta tafi Libya ba.
Makwabtan da ba sa faɗan alkhairi akan mu su za ki ɗauki shinkafa ki kaiwa?
Waye a gidan nan ke abin alkhairin da za a faɗi? Ai ba za a faɗi ba, amma kin ga buhu 10 zai rufe bakin mutane da yawa.
To me yasa ya rufe bakin wani? Su je duk surutun da za su je su yi ta yi mana kan ma Allah ya sa su daina. To surutun yana mana wani abu ne?
Amir, baka san bakin mutane ba. Inda kake da dama kare zagi ka tsaya ka kare. Inda ka ga baka da dama to kawai ka bari ai ta yi.
To ki ba da kawai dan Allah, zai fi ma'ana ai.
Ba ruwana da wata ma'ana. After all, ladan ba gurina zai zo ba.
Ke ma akwai naki, amma kin bata shi yanzu.
Ha, ni wadda ta cika store ita ce nan lada na yake.
Shinkafa dai ta samu. Saura.
Sauran me kuma mama? Iya shinkafa fa kika ce ta ƙare.
Saura ce fa ne. Don ubanki ki je kicin ɗin ki duba.
Ai gwara ta shiga kicin ɗin ko ta gane kuskuren ta na kin karɓar 100,000 da ta yi.
100,000? Waye bata 100,000 ta ki karɓa?
Wani mai ƙwari ne ya zo nan ya bata 100,000 wai ta ki karɓa, wai yana ɗaya daga cikin takunta da take yi. Za ki gani ai.
Tana da plan. Dan plan ba matsalar ta ba ne.
Gaya mata dai.
Mama, Amir zai ba da kuɗin cefane gobe.
Nawa?
Ke da za a bawa? Ke fa za a bawa. Raihana, mi magana mana. To.
Nawa dai zaka bayar?
To, mama, in na bayar ai sai a ga abin da na bayar ko?
In ba zai isa ba fa?
To, ai mom, sai a yi maneji. A yi maneji.
Da maneji za mu rayu? Kaka gaya min maganan banza.
To, ni fa ban san nawa zan bayar ba ni ma. Ki tambaye ta, ga ta can, sai ta faɗa miki.
La mama, matsala ta da ke ko gajen haƙurin ki yayi yawa wallahi.
A gaida mama.
Male, male, ina wuni? Ina wuni?
Kai babe, kaga series ɗin ya sauka a daidai lokacin da nake tsinewa data ta. A nan kake siyan data siya mu?
Ni da ke da dukkan wajen ce. Ya san me yasa na ɗauko ki da taki na wajen? Network ɗina ne ki bi a gida, shi sa na ɗauko ki daga ke kina cin abinci. Kuma ina kallon ƙwallo dan yanzu haka club ne suke buga wasa. Na rasa yadda zan yi. Abokina, eh, kama wasan namu ne kake kalla ne?
Gashi na mun ci ɗaya.
To ai tun ɗazu nake ta gwada wayata ta ƙi, na yi na yi in siya data ta ƙi siyawa, kuma datar kamfanin data da nake amfani da su app ɗin su ya ƙi buɗewa. To data kake amfani?
Abba, ai ni data kamfanin Raba Gaddama nake amfani da shi.
Raba Gardama? Ba sunan wani jarumin fim ba ne?
Wa ga ma Ranonet kenan, kamfanin data mafi inganci da rahusa.
Ran je raba mana gardama.
Ranonet, gidan data, Ranonet.
Kamfanin Ranonet Data ya raba duk wata gaddama akan data. Ya ma tsallaka siyar da kati da biyan kuɗin wuta da TV subscription. Sannan kuma uwa uba, muna ba da kyaututtuka akan kwastomominmu da suka fi ciniki a ƙarshen kowace wata. Muna registration na JAMB, NECO da WAEC.
Ku dai kawai ku shiga Play Store ko App Store ku sauke manhajar mu akan wayoyinku. Ranonet, raba gaddama.
Assalamu alaikum jama'a. Sunana Chef Zubaida Kailani. Golden Penny Mayonnaise ya zo a mazubi mabambanta kamar 250 gram, 450 gram da kuma 15 gram. Golden Penny Mayonnaise ba a iya haɗin salad ya tsaya ba, domin kuwa ya zo da capacity. A episode ɗinmu na yau za ku ga yadda za mu yi amfani da Golden Penny Mayonnaise wajen yin ƙosai mai capacity. Da Golden Penny Mayonnaise ba kwa buƙatar wani tarkace a cikin ƙosanku, daga gishiri sai mayonnaise, shikenan sai suya. Yanzu ƙosai ya kammalu, kun ga yadda ƙosai na da yayi ko abin sha'awa, babu wanda zaka ba ƙosan nan ya ce wai ya je ya buɗe baki ko ya yi karin kumallo. Golden Penny Mayonnaise ba a iya ƙara wa abinci daɗi ya tsaya ba, yana ƙara wa jiki nishaɗi, yana ɗauke da sinadarin omega 3, omega 6. Ina fatan kuma za ku nemo Golden Penny Mayonnaise domin kuma ku ƙara ƙosan ku capacity.
Me yasa kika zaɓi ki bani aiki mai wuya? Aikin da na tabbatar ba zan taɓa iya yin sa ba. Ke da ni Salma, duk duniya babu wata mace da nake so sama da ke.
Ki kwantar da hankalinki. Insha Allah za mu mallaki juna a matsayin ma'aurata.
Ba kwa tsoron ka ciwon zuciya ya zama ajali ne?
Behind the comfort of wealth lived a woman drowning in pain. Rabuwa da Masoyi.
Gwara in nesanta kaina da ke.
Wallahi zan maka ihu ɓarawo.
Love is a choice, but what happens when that choice is stolen? From Nazam Films Productions, Rabuwa da Masoyi, money spoke, influence decided, and a marriage was forced. Rabuwa da Masoyi.
Da wannan zan maka ramuwa. Da ita zan huce haushina, kuma da ita zan kashe ka.
Ki ci gaba da yi min taurin kai, wallahi sai na tsine miki.
A'a a'a malam, ban da tsinuwa ai.
Wannan ai tintin ta abin da za a tsine mata wallahi.
Kar ka bari zuciyarka ta yaudare ka.
Aliyu, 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 faɗa min gaskiya.
Ku shiga da shi cikin ɗaki. Ɗaya ya tsaya a bayansa, kar ku bar shi ya fita.
An gama, ranka dai.
Ki tsoron Allah, Salma. Ki sani duk abin da kike yi, Allah yana madakata yana jiran kowa. Babu wanda ya san gaskiyan abin da yake faruwa sai ke kaɗai.
Yanzu dai Aliyu ya samu taɓin hankali.
Ƙarya kake wallahi. Sai dai in kai ne ka samu taɓin hankali.
Rabuwa da Masoyi. Every insult. Rabuwa da Masoyi. Every wound. Rabuwa da Masoyi. Every silent tear until revenge found its voice. Rabuwa da Masoyi.
Na san na yi laifi, amma laifina bai kai ki irin wannan hukunci.
To yanzu kimanin ƙarfe 1:30 ne na dare. Duk anguwa ta yi tsit. Babu abin da ake jiyowa daga karatu sai kuma kukanki.
Rabuwa da Masoyi. Produced by Alhaji Naziru Nakowa. Rabuwa da Masoyi. And directed by Ali Gumzak.
Kai a tunaninka abin da na gaya maka ƙarya nake yi? Ba zan taɓa son ka ba. Kuma yarinyar nan na yi naƙudarta ne na haife ta domin in ɗauki fansar abin da ka min. Kai ma yau za ka ɗanɗana zafin rabuwa da masoyi da abin da ka fi so a duniya.
Ƙarya kike.
Haka ka ce ƙarya nake yi? To zan gaggawa tabbatar maka da cewar da gaske nake yi. Wai Allah, jama'a ku taimake ni! Mijina ya yarda mun yata cikin rijiya.
Rabuwa da Masoyi. Coming soon.